Ita kujerar ta mai gidanmu ba magana ta ake yi ba, dan ita in za a buga sau 1000 har ƙarshen rayuwa, ina da tabbacin bai zai lata Allah ba shi ba, ko dabba ɗauka aza a wurin zai yi nasara. Kamata yi wa Allah godiya, ya san cewa yanzu shi ya kai wani bagira da lahira kawai kamata ya nema. Kuma magana ya takara da yake yi, ko yaren shi da suke cewa wa takara wajibi ce, to ga shiga al'ummar ga kuma shiga Zamfara. Amma dai ina tabbata maka inda akwai gaba ta sha ruwa ta ba ma nan za ta sha. Dan duk ya hito ya ce takara zai yi kamar da ran shi ka cewa wajibi ne. Shi yasa koyaushe muke faɗa maka, wallahi ba jam'iyyar APC suke so ba, kuma ba nasarar jam'iyyar APC suke so ba. Duk wanda ka son nasarar jam'iyyar APC, dan jam'iyyar APC na jihar Zamfara na ƙwarai, wallahi bai fata a kawo ma Matawalle a matsayin ɗan takarar jihar Zamfara.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
So alhamdulillahi, abin da yake tafe da ni kai ka sani, al'ummar jihar Zamfara sun sani, kuma a ce al'ummar Najeriya baki ɗaya. Ala kullu halin, duk lokacin da muka shigo wannan guri naku mai albarka, mukan faɗi irin ayyukan alkhairi waɗanda mai gidanmu yake gudanarwa a faɗin ƙasar nan, musamman a jihar Zamfara. Wannan shine asalin abin da yake kawo mu. Ba mun shigo ba ne don cin zarafin wani ko don cin mutuncin wani ko don tozarta wani. Ayyukan alkhairin da mai gidanmu yake yi, Honorable Aminu Sani Jaji, su ne suke kawo mu nan gurare domin mu dinga faɗakar da al'umma ko mu sanar da al'umma, duk da yake su al'umma sun riga sun san aikin nashi ne da kuma gudunmawa da yake ba jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa har zuwa matakin jiha, har zuwa matakin local government, har zuwa mazaɓu, daga nan ya wuce polling unit. Wannan shine asalin abin da yake kawo mu a wannan guri naku mai albarka.
To, muna jin ka, ja mu je.
To, na farko ina miƙa barka da sallah ga al'ummar ƙasa, musamman 'yan jihar Zamfara, daga bakin mai gidanmu Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji. Yana yi masu fatan an yi sallah an ƙare lafiya. Allah karɓi ibadodinmu, Allah maimaita muna kamar yadda ya nuna mana wannan lafiya. Ubangiji Allah maimaita mana baɗi muna cikin ƙoshin lafiya. Allah karɓi ibadodinmu. Wannan shine saƙon barka da sallah daga mai gidanmu Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji. Bayan haka, ina son ɗan yi tsokaci kamar yadda ka ji na faɗa maka na irin ayyukan alkhairai da gudunmawa da ya ba al'umma, musamman a lokacin wayannan salloli, tun daga ƙaramar sallah har zuwa babbar sallah. Na ƙaramar sallah an yi sun wuce, mun shigo nan a lokacin mun faɗa irin ayyukan alkhairin da ya yi, duniya ta shaida, al'ummar jihar Zamfara sun shaida wannan. Yanzu mun zo babbar sallah, ita ma hakan, gashi Allah ya kawo mu wannan lokacin. Bara kamar yanzu mun yi, bana ma gashi Allah ya kawo mu, za mu sake yi kamar irin yadda muka saba yi, kamar irin yadda mai gidan mai saba yi. Sanin kowa ne, duk lokacin da babbar sallah ta kama, Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji yakan hidda maƙudan kuɗi don taimakon al'ummar jihar Zamfara, tun daga matakin jiha har zuwa matakin local government, har zuwa matakin mazaɓu, har zuwa polling unit. Kowa ya san irin gudunmawar da ya bayarwa ta raguna don aje a yanka a layya. Wasu sukan samu raguna, wasu sukan samu kuɗi. Ayyukan alkhairi dai ga sunan daban-daban waɗanda ke gudanarwa a cikin wannan jihar a lokacin wayannan salloli idan su kama. Bana ɗin nan ina tabbatar maka da tun daga matakin jiha zuwa local government har zuwa polling unit da mazaɓu, babu wanda a ɗan siyasa APC, musamman ɓangaren Honorable Dr. Aminu Sanin Jaji, wanda bai tallafa mawa ba, wanda bai taimaka mawa ba. Wannan sanin kowa ne, sanin mu ne, sanin al'ummar jihar Zamfara ne. Ya ɗauki kuɗi, akwai manya-manya waɗansu suna da 500, akwai masu 1 miliyan, akwai masu 200, akwai masu 300, akwai masu 100. Kai ɗin da nake magana da kai shaida ne bi izinin Allah ta'ala. Akwai waɗanda aka ɗauka aka ba raguna. 14 local government muna da coordinatoci, babu wanda ba a ba raguna ba. Yana da ƙungiyoyi guda 11, dukkan exco ɗinsu babu wanda ba a ba abin layya ba. Tun daga local government har jiha, har zuwa mazaɓu, har zuwa polling unit, babu wanda ba a taimaka ba. Akwai raguna nan take sai da aka sai wajen rago 1,970, wayanda su kawai wannan an ba wasu daga cikin local government zuwa mazaɓu. Amma kuɗi da nake faɗa maka wanda Honorable Dr. Aminu Sani Jaji taimaki al'umma da su don su taimaki gidajensu, tun daga abinci har zuwa sayan abun layya, To wa'annan kuɗin, kusan in ce maka tun muna lissafin kuɗin sai da muka kai bagiran da ba mu iya lissafa kuɗin. Wannan shine asalin abun da ya kawo mu don mu tabbatar da al'ummar jihar Zamfara wannan bawan Allah shine masoyinsu, shine wanda yake musu fata alkhairi, shine wanda yake son ci gaban su tare da ci gaban jihar Zamfara. Musamman irin agaji da ya ba jam'iyyar APC ko gudunmawa da ya ba jam'iyyar APC, na faɗa maka duk yankin arewa, ba Zamfara ba, wani ta Aminu Sani Jaji shi ɗaya ne yake da ƙungiya wadda take taimakon al'ummar Najeriya jiha 36 da a gare mu. Babu lokacin da sallah za ta kama, tun daga sallah karama har sallah babba, wadda wannan ƙungiyar bata aikatar da aikinta da take yi ba na jiha 36. Ko ina sai ya kai abinci, ko ina sai ya kai tallafin shi. Haka idan lokacin Kirsimeti ya yi, wanda ta Aminu Sanin Jaji shi ɗaya ne a nan arewa wanda babu jihar da ba zai kai abinci ba, babu jihar da ba zai tallafa musu ba, saboda ƙasar ta mu ta zo haka. Ta zo mu da akwai musulmi, akwai kiristoci, kuma siyasar ta haɗa haka. Don haka ba laihi ba ne in su ma nasu ya zo a ɗauka a ba su, don suna da haƙƙin da za a ɗauka a ba su. Wannan shi ɗaya ne ya kai haka. Duk jihar Zamfara babu wani wanda ka yi wannan taimakon ba wani da Aminu Sani Jaji ba. Wannan shi ne asalin abun da yake kawo mu mu shaida ma al'umma cewa ga wanda ya kamata su ci gaba da yi mu addu'a, dan shine mai ƙaunarsu, shine mai taimakon su tun daga inda yake yanzu, ballantana zama gwamna. Duk da yake al'ummar jihar Zamfara, na sha faɗa maka, tun daga baya sun riga sun san haka, ba wanda bai san shi wannan abu ba. So alhamdulillah, ka san abin da yake kawo wannan, akwai su wa'yansu wa'yanda suke ganin kamar sun isa, su suka isa, domin kuma ba mu ɗauka su sun isa ba ko mu mun isa ba. Mukan ɗauka cewa Allah shine isasshe, dan Allah shi ke yin komai. In baka mace wai last hirar mu da muka yi, na faɗa maka akwai shugaban jam'iyya wanda ake kira Tukur Dan Fulani. To me ni ina tabbatar maka da ba shugaban jam'iyya ba ne. Abin da yasa yanzu ka kawo wannan, saboda ra'ayi dan je kana yi ka ne, ra'ayin shi kawai yake yi daban-daban. Akwai ire-iren su wanda da za a kira su, kai ɗin yanzu da za ka kira ka ce kana son ka taimaki 'ya'yan jam'iyyar APC, ka kira su zo su same ka a gidanka ko a filinka ko a inda za a karɓi abun, in dai ba uwayen gidansu da suka aza su ba a matsayin su ya amfani da su don biyan wata buƙata, wallahi ba za su je ba. To kuma babu dalilin da zai sa duk lokacin da Honorable Aminu Sani Jaji zai aikatar da abun alkhairi, akwai buƙatar dole sai sun shigo ciki, sai kuma sun san wannan aiki ne zai yi na lada. Bai dame mu ba ko dan gidansu ya ce ba zai je ba, ba zai je ba, kuma zai je abun ya tabbatar saboda ya samu lada ga Allah, dan Allah yi, ballantana su wannan ka ja ita wannan babu ruwanmu da su, kuma ba abin da ya shafe mu. Duk ire-iren wannan maganar da suke yi, suna yin su ne kawai nasu ra'ayinsu, dan su je kana yi ka dan ba shugabanni ba ne. Su ne suke biyowa daga baya ba suna ire-iren wannan maganganun na rashin tunani, dan kusan in ce maka ba su ma san abin da suke yi ba. Amma dai irin ayyukan alheri da Honorable Aminu Sani Jaji yake yi yana nan akan turbashi, ba zai fasa ba, kuma magoya bayan shi ba za su fasa yi ba. Muna nan muna yi kamar yadda muka saba yi, kuma zai ci gaba da yi izin ta'ala. Magana da suke yi ta cewa yana yi mabiya bayan shi, jam'iyyar ko in ce maka jihar ita ce ta zo da haka. Wancan kaza, akwai dan wane, akwai dan wane, kai ma ka sani. To amma ni ina tabbatar maka da ina iya maka na imani har ga Allah cewa Honorable Aminu Sani Jaji ba 'yan siyasar gidan shi kawai suke cin gajiyar shi a ga jihar ba. Ai na faɗa maka yana da ƙungiyoyin da ake magana yanzu a nan jihar, yana da su gabaki ɗaya Najeriya ne. Amma na shaida maka cewa babu inda alkhairin shi bai zuwa, tun daga ƙaramar sallah har zuwa babbar sallah har zuwa lokacin Kirsimeti. To ya kamata ka yi mamaki shi ire-iren wannan abubuwan da yake daga jihar ɗaya yake, sai a ce mutanen cikin gidan shi ɗaya yake yi ma. Wannan ba haka yake ba.
To idan muka tsallaka, a kwanan nan akwai batutuwa waɗanda muka ga suna ta yawo a kafafen yaɗa labarai na zamani akan zargin shi mai gidan naku da butulci. Ko ka ci karo da waɗannan batutuwa?
So alhamdulillahi, ai ina kai dama kuma ina zuwa, kuma zan iso wajen, dan na ji daɗin tambayar da kai. Na farko dai yana son ya kira ga tsohon gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma minista mai ƙaramin wando na yanzu. Ina son yi amfani da shekarun da Allah ya bashi, kuma kamar yadda ya faɗa cikin wata hira da aka yi da shi a Maradun bayan kwana 2, ya ce yana yi wa Allah godiya dan shi ya kawo tarihi na yayi gwamna ya kuma minista a jihar Zamfara. To amma kashi abun mamaki, abun kunya, sai gashi bai amfani da shi wannan baiwar da Allah ya mishi ba, sai ya ci gaba da furta wasu kalamai da wasu maganganu waɗanda ya sa aka yi tur da shi, kuma aka yi Allah wadda dan abun bai kamata yi shi haka ba. Yau ya ce ya ba Honorable Dr. Aminu Sani Jaji takarar ɗan majalisa, ya ba shi kantoma, ya kai kuɗi, ya ci zaɓe.
So abinda nika son mutane su gane, kuma al'ummar jihar Zamfara su fahimci wannan da al'ummar duniya baki ɗaya, da ya ce ya ba Honorable Aminu Sani Jaji dan majalisa Ƙaura ta Kudu. So alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabili. Dan da yaron shi bari wurin, to da jam'iyyar APC ba ta yi nasara gurin ba. Amma tun da an ba yaron Honorable Aminu Sani Jaji kuma an yi nasara, to ya alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabili. Kuma ciyaman da ya ce ya ba na Birnin Magaji, ya ba Honorable Aminu Sani Jaji kujera, ya ba yaron shi, shi ma alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ita kujera ta mai gidanmu ba magana ta ake yi ba, dan ita in za a buga sau dubu har ƙarshen rayuwa, ina da tabbacin bai zai lata Allah ba shi ba, ko dabba ɗauka aza a wurin zai yi nasara. Shi ya san haka, dan tun kafin ya zama gwamna yake gurin shi mai gidanmu. Kuma kuɗi da yaka magana cewa ya ɗauka ya ba Honorable Aminu Sani Jaji, bai ba Honorable Aminu Sani Jaji kuɗi ba, ya dai ba yaran su, dan yan jam'iyyar APC aka ba. Kuma a bara Bakura, Talatan Mafara aka anso kuɗi. Da aka anso kuɗi Talatan Mafara, duk ɗan gidan Abdulaziz Yari bai zuwa Talatan Mafara anso kuɗi gidan shehi, wallahi ba zai je ba. Ka faɗa mu kowa ita wannan magana. Amma dai sun kira su ɗan madami, su da ai yaran su sun ba su kuɗi na zaɓe. Ko da aka ba su kuɗi su kawo Birnin Magaji, Honorable Aminu Sani Jaji an gama zaɓen shi. Nan inda ya kalle suna bayani, bai san nawa bane, bai san ya aka yi ba, bai san ina suka hito ba, bai san abin da ya kawo su ba, sun dai ce ga kuɗi. To shi lokacin ma an riga an gama zaɓe. In kuma sun ce sun bashi, suna nan ba su mutu ba, ƙarya muka faɗa musu ba. Ko wani lokaci idan muka shigo na, ina tabbatar maka da mu abin da ya faru, abin da mai gidan mai shine muke faɗi, ba wai ƙarya ba. Ba su bashi ba, suna nan, kuma 'yan Birnin Magaji ne, kuma su sun sani yaran su ne, su kira su su tambaye su.
Kai da ba Birnin Magaji ba aka yi haka san cewa ba a ba shi mai gidan naku?
Ai duk inda mai gidanmu ya jefa kafa, ina tabbatar maka muna tare, musamman lokacin siyasa, dan ɗaya ire-iren irin
Amma kuɗi harka ce ta sirri, ba lalle bane a kai.
To su kuɗin zaɓe ba sirri bane, saboda kuɗin zaɓe duk lokacin zaɓe, tun daga farar gwamnati har jiha har lokacin gama hito da su aka yi free and fair, kowa ya ga gidan kowa ya tabbatar dan na al'umma ne, ba na mutum guda bane. Kuma haƙƙi ne ma na jiha, duk inda aka zaɓe a ɗauki kuɗi a je a kai su. Ai mun saba, tun kayan a mu ake yin wannan. Da haka yana ga wannan bai kamata ya zo ya goranta akan wannan ba. Da ya ba shi hantu tsakanin shi da shi, to ya kamata ya zo ya bayyana wannan. Kamar shi yanzu ai shine ya butulci, shine bai tunani ba. Ina son ka fahimci wani abu: lokacin da zai dawo jam'iyyar APC, taron da za a yi, ya yi magana da Jaji, ya yi magana da Riba, ya ce yana son ya yi taro a Government House. Jaji ya ce mashi a'a, bai kamata a yi zaɓe a yi taro a Government House ba, dan aka yi taro a Government House, duk manyan baƙin da za su zowa za su ci baka tare da mutane, saboda wurin ya mace. Daga ƙarshe ya fahimci babu kuɗi hannun shi, shi ya zo ya yi kwamiti ƙarƙashin jagorancin Honorable Aliyu MC Tsafe, ya ɗauki kuɗi cash, ba taransafa ba banki ba, naira miliyan 100. Haka aka ɗauka aka haɗa su da tawaga har zuwa Government House, aka samu tawalla, aka ajiye mashi wannan kuɗi cash naira miliyan 100. Saboda jin daɗi ya rasa amsar da zai ba su, ya ɗauki 20 miliyan cash ya ba su. Daga ciki akwai shi kanshi wanda ke kare ga Honorable Aminu Sanin Jaji, shine Honorable Nasiru Sanin Jaji, dan masanin Birnin Magaji, ya ba su 20 million a matsayin tukuici, suka dawo gida, kuma ya kira ya yi godiya. Bayan haka, wannan taron da aka yi, sai da mai gidan mu ɗauki mota 1,900 a kowace lokacin gaman na faɗin jihar Zamfara. Kuma ba shi ya biya ba, cikin wannan miliyan 100 ɗin da aka kai mai aka biya ba, ya sake fitarwa cikin aljihun shi ya sake biya da duk waɗannan mutanen zuwa da suka yi da abincin da suka ci, duk shi ya ɗauka yi. To ashe kaga shi ne ya butulci bisa ga magana da aka yi. Da ɗaya da na biyu, ina tabbatar maka da aka zo taron ba a sauka ba, nan take sai da ƙarin halin nashi na alkhairi. Shi Matawallen yanzu haka ɗazu na ga wani ya sake boys, ya ce ga mai ƙaunarsu, ga masoyinsu, ga mai son su. Daga ƙaddamar da ciyamomi ya ɗauki motoci sabbi hul ya ba su guda 14. Kuma haka ta tabbata, dan shi ya faɗi, ko yanzu na aika maka gurin. To ashe kaga shine butulci. Bayan haka, bayan ya wuce, lokacin da zai zo a rantsar kai yamanci, ko da ya taso daga Abuja zuwa nan bai da motoci. Gidan Honorable Aminu Sani Jaji je, su dan Kali da suka je tare da su na aka yi kwamiti. Honorable Aminu Sani Jaji shi haɗa wannan kwamboy na sabbin motoci waɗanda Matawalle shigo da su, abinda aka haɗa su naira miliyan 370 da wani abu. Sai bayan ya zama gwamna ya biya kuɗin, ya ma ida biya ƙwarai, bai gaba ɗaya bai ida biya ba. Mai gida namu mun yi mai faɗa mu ya ƙyale, ya ce wannan tsakanin shi da shi ne. To ashe yana ganin duk shi irin shi yanzu bai kamata ya hito ya yi magana akan Honorable Aminu Sani Jaji ba. Shi baya magana kai dai, saboda ya riga wuce da sanin shi.
Ai duk wanda Allah yake mu faɗa to bai kamata ya hito yana faɗa ba. Ina ganin ka ba shi kila yanzu akwai ɗan abun da ya ta mushi da hankali, ko kuma akwai kila wanda suke ɗan zuro shi, ko kuma ali dai abin da ma na ɗauka ni tumi kamar shekarun nashi ne suka ja, shi yasa yake ganin duk abin da ya yi daidai. Wannan ya kamata ya san abin da yake yi, ya kamata ya yi wa Allah godiya, ya san cewa yanzu shi ya kai wani bagira da lahira kawai kamata ya nema. Kuma magana ya takara da yake yi, ko yaren shi da suke cewa wa takara wajibi ce, so ga shiga al'ummar ga kuma shiga Zamfarat. Amma dai ina tabbata maka inda akwai gaba ta sharuwa ta ba ma nan za ta sha. Dan duk ya hito ya ce takara zai yi kamar da ran shi ka cewa wajibi ne. Shi yasa koyo shi muke faɗa maka, wallahi ba jam'iyyar APC suke so ba, kuma ba nasarar jam'iyyar APC suke so ba. Duk wanda ka son nasarar jam'iyyar APC, dan jam'iyyar APC na jihar Zamfara na ƙwarai, wallahi bai fata a kawo ma Matawalle a matsayin dan takarar jihar Zamfara. Dan ya san inda muka hito ba canza a koma. Mu dai abin da muke kira gare shi, dan girman Allah ya riƙe kujera ta minista, ya kama kai dai kamar yadda mutum ya yi gwamna shekara 4, muna mutunta shi dan ya kai bagiran da ya zama dole a mutunta shi saboda ya taɓa riƙa jiha.
To amma honorable, waɗanda bayanai da kai su masu sare na san za su yi hukunci a kai. To mi zai hana shi mai gidan naka hito ya kare kanshi akan kalaman da shi Matawalle ya kare kanshi da kanshi?
Ai na faɗa maka sai dai mu mu fito. Ai duk wanda ya riga ya fi, duk wanda ya fi ka kyawun zuciya to ya fi ƙarfin ka. Kuma irin mama irin ayyukan alkhairin da mai gidan bai mu da Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, to bai kamata shi ya zo yana faɗa ba, shi kuma ya zo yana faɗa. Ai in ya fito a bidiyo kamar da shi yake fito a bidiyo ya magana, to abun ya tabbata kenan. Ai ya riga rufe ƙarfin shi. Kuma kakkamance ko da zo na faɗa maka, duk wanda Allah yake ma faɗa to bai kamata shi ya fito yana faɗa ba. Sai dai mu da muka sani da aka yi abun a gaban mu, mu zo mu tabbatar mu da al'umma cewa ga abun da ke faruwa. Dan bai san za mu zo ba. Ko ni yanzu in ya san zan zo faɗa wannan magana ba zai bari ba. Amma mu da aka yi a gaban mu to ya zama dole, saboda ana ruɗar wasu al'umman ne. Saboda duk wanda ba a yi gaban shi ba yanzu irin wannan magana da yi sai a ɗauka cewa gaskiya ne, bai taimake shi ba. To ina son al'umma san cewa Honorable Dr. Aminu Sani Jaji shi ya taimaki Matawalle, ba Matawalle ya taimaki Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ba. Wannan shine abin da yake kawo mu zo mu faɗa muku, mu kuma shaida mu al'umma, mu tabbatar, mu kuma lura da al'umma cewa ga abin da yake faruwa. Maganar da yake faɗi shine yasa ka ji na ce maka kilan shekaru ne nashi suka ja yasa hayyaka ire-iren wannan maganin, kuma ka ɗauka su cewa lalle tabbas gaskiya ne. Ka san akwai yanayin da in ka kai to ɗauka kake kai duk abin da ka yi gaskiya ne.
To honorable, da yake ba mu da lokaci, akwai sako, me saƙonka na ƙarshe zuwa ga shi mai gidanka da kuma shi tsohon gwamna kuma minista a halin yanzu?
So abu na uku, ina kira ga tsohon gwamna da kuma minista na yanzu, ba Honorable Dr. Aminu Sani Jaji da zai yi koyi da irin ayyukan kanan da Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ke yi, shine Honorable Nasiru Sani Jaji dan masanin birnin Magaji. Wallahi da ba haka ba. Dan Honorable Nasiru Sani Jaji irin taimakon da yake yi ma al'ummar jihar Zamfara da kuma irin taimakon da yake yi ma al'ummar birnin Magaji, wallahi da shi Matawalle na yin hakan, da duk waɗannan wahalhalun da ake sha, ba wai Jaji ba, wallahi da ba a sha su ba, da kuma jam'iyyar APC ta nasara a jihar Zamfara, musamman ɓangaren matasa.
Magana Jaji, ka ɗauko magana kanan shi, kana ganin shi kanan shi ma shine abokin karawa shi minista a halin?
Wallahi yana faɗa maka ba Jaji ba, da zai yi amfani, da zai yi bi, da zai irin yadda Honorable Nasiru Sani Jaji yake yi ma al'umma a jihar Zamfara, musamman a birnin Magaji, na rantse maka da girman Allah sai dai wani labarin jam'iyyar APC. Duk inda aka tsayar ɗan takara babu inda ba za a ci ba wallahi, babu inda ba za mu kawo jam'iyyar APC ba wallahi. Musamman ɓangaren matasa, musamman ƙauren namo da birnin Magaji, irin yadda yake taimakon al'umma, musamman mata da matasa. Abin da nake faɗa maka, in baka mance ba, akwai lokacin da ya zaƙulo matasa sama da matashi 500 a birnin Magaji, ya zo ƙaura haka ya ɗauki mashin POS ya basu. Wannan banda na Sanin Jaji nashi ne karin kanshi, ya ɗauki jari da mashin aka basu, aka dawo ya bada. Yanzu haka baya bayan nan kafin wannan babbar sallar ya ɗauki injinoni, ya ɗauki ma injin na mata ya ba mata, ya ɗauki na ban ruwa da sauran abubuwa ya ba matasa, ya ba dattawa, ya ba 'yan siyasa.
Mun san ci Adamu haƙyale ka idan za ka iya kwashe tsawon awa guda kana bayani.
Wannan gaskiya ne.
To ina ganin ana ya kamata mu dace wannan shiri, sai kuma a wani lokaci idan mun samu dama za mu ƙara lalabo ka. Amma kamin mu dace, sakan 2. Mun baka sakan 2.
So alhamdulillahi, ina so al'ummar jihar Zamfara su tsaya su fahimci abin da muke nihi. Na faɗa muku cewa dama kowane lokaci akwai ɗan jiran da muke yi Amma ina tabbatar muku da lokacin yayi, kamar yadda muka faɗa muku can baya. Hankurin da kuke yi da kuma fata alkai da kuke mu Honorable Aminu Sani Jaji, muna yi wa Allah godiya da ganewa da kuka yi cewa wannan shine mai ƙaunar ku, wannan shine mai son ci gaban al'ummar jihar Zamfara, wannan shine wanda ke son ci gaban jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa har zuwa matakin jiha. Dan shine naku, shi ya kamata ku ci gaba da yin fata alkhairi, shine wanda ya kamata ku yi mu addu'a dan ya zama gwamnan jihar Zamfara. Dan muna da tabbacin bi iznillahi ta'ala duk lokacin da Honorable Aminu Sani Jaji zama gwamna a jihar Zamfara, to wani tarihi dai ne za a zo a kafa na jihar Zamfara wanda ba a taɓa samun shi ba. Kuma insha Allah ko bayan ya ƙare za a ci gaba da yin wannan, dan a lokacin da za ku san daɗin demokuraɗiyya, lokacin da Honorable Aminu Sani Jaji zai zama gwamnan jihar Zamfara.
Muna godiya sosai masu kallon mu da kuma masu sauraron mu. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shiri ya kammala, musamman shi baƙonmu na yau Honorable Tamsilu Nuhu Zannan Ruwan Ɓaure da sauran dukkanin musamman Mai Biredi TV da kuma Fara'a TV, a madadin kowa da kowa a nake cewa mu lafiya, sai an ku.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.